Fadar Sarauniyar Ingila takan kasance a rufe ga al'umma a mafi yawancin lokutan kowace shekara, sai dai akan ware lokaci domin yin maraba ga al'umma su ziyarci fadar. A wannan karan ma za a buɗe zauren State Room domin baje kayayyakin sawa da na ƙawa da kuma sauran abubuwan da ke da alaƙa da sarautar ta Birtaniya. Sarauniya Elizabeth kenan a lokacin da aka naɗa ta akan kujerar mulkin Birtaniya. Wannan dai a shekara 1953 kenan. Sarauniyar ta haɗa aikinta da na sarauta da kuma kasancewa uwa. A nan ana iya ganinta da Yarima Philip da Gimbiya Anne a lokacin suna yara. Kuma idan lokacin ganawar da suke yi da Firayim Minista a kowane mako ya yi daidai da lokacin barcin yara, to sai dai a matsar da ganawar zuwa wani lokaci. Ziyarar sassa daban-daban na duniya dai abu ne mai mahimmanci ga sarauniyar. A tsawon mulkinta, ta kai ziyara sau 250 a sassa daban-daban na duniya, banda kuma bukukuwa da takan gudanar a gida. Kuma a hankali, ta zama ɗaya daga cikin fuskoki da aka fi sani a duniya. Don haka, tufafin da take sanyawa da kayayyakin alatin gida da na ƙawa na da mahimmanci gare ta. A gargajiyance dai nan ne inda take hutawa. Kuma ko a nan ɗin ma takan gayyaci jama'a domin yin liyafa cikin lambun gidan. Sarauniya Elizabeth dai yanzu ta kai shekaru 84 a duniya.